Rabe! Rabe!
Wannan wani irin shashanci ne? Wai kai me yasa ba ka son zaman lafiya ne?
Zaman lafiya? Ai kai baka neman zaman lafiya tsakanin da kai ba. Zaman lafiya ba abin da nake so in ganka a ciki kenan ba. Kai sai yau ka san ba na son ka zauna lafiya? Ai tunanina idan har kowa a ƙauyen nan zai zauna lafiya to ban da kai. Sannan kuma har abada ba zan bari ka zauna lafiya ba. Kuma wannan ka rubuta ka aje duk wani abu da zai sa ka farin ciki ko kwanciyar hankali ko sukuni to ni ne kishiyarsa. Wallahi.
Haka kace ko?
Kwarai kuwa haka na faɗa da babban murya. Sannan kuma ka shirya domin za mu sake take sabon wasanni da kai.
To shikenan. Tunda haka ce ina jiran ka a koda yaushe a shirye nake. Idan kuma yanzu ka shirya dan halakka fasa.
Haka za ka faɗa ko?
Haka na faɗa Idi, kai duk abin da za ka yi ina jiran ka.
To lallai kuwa zan nuna maka ni dan halak ne wallahi.
To shikenan, mu je zuwa. Zan taka duk kalan wasan da ka zo da shi. Sannan kuma ina daɗa tana maka a baya ma da muka taka baka ci nasara ba. Ballantana yanzu da kake cikin tsaka mai wuya saboda baka da sauran daraja a idon wacce kake ta tada jijiyoyin wuya akan ta.
Ai wallahi ƙarya kake, ka ce ba ni da daraja a idanun ma.
A dama ta tsane ka, ballantana yanzu da ta san gaskiyar komai kai ne ka lalata mana duk wata tafiya da muka wurin nemo magani. Ai yanzu ma ta gano kai ba masoyinta ba ne, ni ne masoyinta na haƙiƙa.
Ta gano kai ne masoyinta na haƙiƙa ko kuma ta gano kai ne mahaukacinta na haƙiƙa ne ko? Ai idan ba ta gano kai ne masoyinta na haƙiƙa ba, za ta gano kai ne mahaukacinta na haƙiƙa. Saboda wannan magana taka da kai daidai take da ta mahaukata.
Haka dai kai kake gani, amma da sannu ni da kai duniya za ta bambance wane ne mahaukaci.
To so da yin mutuwa ne shi dan ba dubar rashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake.
Lafiya, Rabe, na ganka jikinka a sanyanye? In jin dai ba jikin Rama ne ya tsanani ba.
Ba jikinta ba ne ba, saboda ba daga can wurinta nake ba.
To me ya faru? Na ganka a cikin wannan yanayin, jikinka a sanyanye kuma ranka a bace.
A gaskiya baba, wannan idin ya fara kai ni bango wallahi. Da ba dan ina gudun bacin ranki ba da kuma irin nasihohin da kike mun, wallahi da tuni an yi batacciya. Saboda shi gane yake kamar ni ina jin tsoron sa ne, shi sa yake mun abin da ya ga dama.
Haƙurin nan da na saba baka, shi zan ci gaba da baka, kuma ka ci gaba da haƙuri. Kar ka manta fa, akwai wani abu tsakaninka da shi. Shi yasa yake maka haka. Duk sadda ya ganka zuciyarsa takan yi mishi zafi, shi yasa yake maka irin wannan abubuwan dan ka kufula a yi wannan haƙurin da za ka ƙara yi, ka ci gaba da yin shi. Kuma ko da kai ne a matsayinka na ɗa namiji aka yi wa haka, dole abin zai dinga yi maka ciwo. Kuma kai ma za ka dinga yin haka. To don haka kaga haƙuri shine ya kamace ka.
To shikenan baba, nagode. Yanzu babu abin da kike buƙata?
A'a to shikenan, yanzu dai ka ga bokiti nan. Ka ɗauka sai ka ƙaro min ɗan ruwa in tattara wanke-wanken nan in gyara su kuma in ɗora girki.
Ina dawo.
To a da lafiya.
Wallahi ba dan ina tsoron Allah. Ina kuma gudun kai rata a wuyana ba. Wallahi da tun na wala da shi. Saboda kar ki so ki ga inda nake jin takaici da kuma ciwo a raina in na gan shi. Banza kawai. Ina zaman lafiya da yarinya, muna soyayyar mu.
Kawai zai bata mu komai. Yanzu ba ta ganin kowa da daraja ko da mutunci sai shi. Har da wani cewa wai shine masoyinta na hakika.
Ko dai shi ne mahaukacinta na hakika.
Kamar kina gurin kaka. Wallahi ni ma haka nace masa.
Yawwa Idi, kakka raga masa. Yana ce maka kule ka ce masa cas cas cas. Zai gane cewa kai ba tsoronsa kake ji ba, kawai kana raga masa ne.
Yawa kakata, shi yasa ke burge ni wallahi.
Ka ce ina burge ka mana tunda za ka yi min kishiya. Ni ya kamata in taya Raban ya aure ta saboda kar ta zo ta ƙwace min miji.
Ba ki sani ba, ai ke ta kwalinci.
Yawwa.
Ita kuma Ramma ta ƙarfe ce.
Haka za ka ce min? To na daina baka shawara. Komai kankantar ta.
Haba kaka.
Eh?
Ai ni da ke mata karaba takalmin kaza. Kafa ki manta.
Eh.
Duk duniyan nan ba gurin wanda zan je ya bani shawara idan ba ke ba.
Idi kenan. To yanzu ka nemi sulhu.
To shikenan, nagode.
To.
Kakata ta kaina. Bari je gidan su Sirajin mai shayi.
To.
Tunda matar sa haihu ban je na yi masa barka ba.
Au. To ai ni ma ban ce ba. Amma idan an jima za ni in kai dan hasafin da muka saba namu na tsofaffi. Ka gani ko? Ya muku wayo. Gashi nan yayi aure har ya haihu, ku kuma kuna nan kuna ta fafatawa.
To kaka, komai ba nufi ne na Allah ba.
To.
Ni ma ba dan wannan rashin lafiya ta Rama ba. Da tuni na riga shi ya aure.
Ka ce in ne masa barka sai na zo.
Zai je insha Allah. Sai na dawo.
To Allah ya kiyaye, Allah ya kare, Allah ya damun da kai lafiya.
Ina jin ki.
Dama Nana, dan Allah ina so mu yi wata magana ne. Maganan Idi nake so in miki.
Ina jin ki.
Yawwa, kin ga gama shi ya taho.
To ina ruwana?
A'a, dan Allah ki daina faɗin haka, karfa ya ji ki.
To sai me in ya ji ni, ke ke jin tsoron sa?
Idi, Idi, dan Allah ka tsaya ka saurare ni. Dan Allah ka tsaya ka saurare ni, bana so ka bani kunya.
Kunya? Ani abun kunya ni ban damu da shi ba nake ji. Domin na lura da cewar ke baki san mutuncin kanki ba. Baki damu da daraja ki ta mace ba ko makamancin haka.
Kin ga, idan baki da abin yi ni zan tafi saboda ina da abin da zan yi.
To ni na tafi tunda ke baki da abin yi, ni ina da shi.
Idi, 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 dan Allah ka tsaya.
So da yin mutuwa ne shi dan ba dubar rashi, so guba ne kama da madara yake.
Allah ya ƙara, ai wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Ni wallahi baki ban tausayi ba, kuma Idi bai burge ni ba da bai wawwanka miki mari ba wallahi.
To ai ni Nana da ma mari na yi wallahi na fi jin daɗi, ya fi mun farin ciki da wannan abin da ya yi mun.
Aw Allah, sannu Laila Majnun. Idan kin gama da kan wahala sai ki wuce mu tafi wahalalliya.
Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. Shi so dangin mutuwa da yi mutuwa ne.
Ranar da su Idi suka zo gidan nan, ban ƙara ganin shi ya dawo ba. Ko lafiya?
Ta yaya ma zai zo gidan nan? Da wani idon zai kalle ni? Bayan ya cuce ni, ya ɓata min dukkan wani shiri na. Da yanzu ma na warke. Ko kuma na aure na ma, na huta. Ina cikin jin daɗi na. Saboda ya san ma ko an samo maganin. Ba shi zan aura ba. Shi yasa ya yi hakan.
Mamaki. Amma ba kya tunanin hakan tsautsayi ne?
Kewa faɗa miki hakan tsautsayi ne. Yana sani wallahi ya faru da hakan. Saboda mugunta, mugu azzalumi.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam Idi.
A'a, Mero?
Na'am.
Ya gida, ya mai jikin?
Lafiya kalau wallahi.
Rama, ya jikin naki?
Rama, Idi yana miki Magana fa. Amma kina jin shi kin yi shiru.
To ihu ke so na yi? Na ga kunne ne yake ji, kuma na ji ai.
To ai na ga baki amsa mai ba ne sai sa ni miki.
Kin ga Mero, rabu da ita. Kin san mai jinya akan yi mai uzuri. To Rama, ni zan koma. Mero, idan baba da inda suka dawo, ki ce ina gaida su.
Ka gaida gida.
Adalla. Rama, sai an jima.
Gaskiya baki kyauta ba. Ya mutum ya zo ya duba ki yana miki magana. Kin masa shiru kin yi banza da shi. Ai ko cikan ka zaki ci mai.
Allahu Akbar. Ai ban san cewa kin fara wa'azi ba ai. Da sai in samo miki lasifika. A zuba miki benci a waje. Kin ga kawai sai ki fara wa'azi kina tara jama'a.
Shikenan. Allah ya huci zuciyarki. Mai ɗaukar babbar yaya.
Ai ke ce na gani. Za ki min wani bayani a kansa. Bayan kuma azzalimi ne. Wallahi daidai da minti ɗaya. Ba na son ganinsa ko kuma jin muryarsa.
Shikenan. Allah ya kyauta.
Amin.
Bari in shiga ɗakin ɗauko miki naki abincin ko?
Da ya fi miki da sauƙi.
Lafiya? Me ke faruwa?
Babu komai wallahi.
Ya za ki ce mun babu komai? Ga jini ne yana fitowa daga bakinki.
So da hanyar mutuwa ne shi.
Kin ga, faɗa min gaskiya.
Wallahi da gaske nake inna. Babu komai, babu abin da yake faruwa.
A taso. Raliya, menene ke faruwa? Dan Allah ke mun bayani.
Wallahi inna, duk wannan abin da yake faruwa duk akan son Idi ne. Kuma wallahi inna baya sona ko na minti ɗaya.
Idi?
Shi fa wallahi inna.
To so da hanyar mutuwa ne shi, dan ba dubar rashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, wuri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. Shi so dangin mutuwa.
Kai, gaskiya dai abun ba daɗi.
Kin dai ji, kuma wallahi na sha bata shawara akan ta rabu da Idi. Ba zai taɓa santa ba in dai har Ramma na raye.
Wai daman ita Rabi haka ta mutu akan son Idi?
Shi ne dai, sai zan ci Allah ya kyauta.
Kai, dama haka lamarin Allah yake. Can kana so ba a son ka, can kuma ana son ka kai kuma ba ka so. To tunda dai haka ta faru, to shi Idin ya sani?
A'a wallahi, sai dai yanzu in na gashi insha Allah zan faɗa masa.
Gaskiya kamata ki sanar da shi saboda ya san halin da ake ciki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Rama? Ina mai ranfa? Tana ciki? Ta. Ya jikin? To amma dai Ramma, bayan jikin dai akwai dai wata damuwa a tare da ke. Me ya faru ne? Ni na ga kamar ranki a ɓace. Kin ga Ramma, kallon nan. Mahaifiyarki ce fa ni. Yaya na ga abu da idanuna ƙarar ki ce mun ba komai. Akwai wani abu, me yake faruwa? Gaya mun.
Inna, ba ko wani abu ne ya faru ba. Kawai dan Idi ya zo duba ta, ta mai shiru ta yi banza da shi.
Shine ne mata magana akan hakan, shine fa take wannan fushi.
Haba Mero, yaya ki ce fa? Yanzu haka ba da ladabi kika yi mata magana ba. Kila ta so mata kika yi zaki mata faɗa, ai kin ga ko dole ranta ya ɓaci.
Shikenan inna, yanzu na ji na yi laifi. Ki haƙuri.
Hakan yayi. Ramma, kin ji ta baki haƙuri. Ke kuma dan Allah ki saurara irin wulakancin da kike yi wa Idi. Kin ji ko? Ki rangwanta masa, ya bawa yana faman ɗawainiya a kanki, amma ke baya burge ki. In ya zo ya miki magana ki dinga kula shi dan Allah, kin ji ko? Hakan dai yafi. Sannu kin ji? Mero?
Na'am.
Har yanzu malam ɗin bai dawo ba?
Eh, suna ƙofar gidan Malam Rabi'u, yanzu na kai musu abinci.
To kin kyau, to kin to shikenan hakan yayi.
Suna ci, zai dawo zuwa anjima.
Allah ya muku albarka. Shiga ciki ki ɗauko mayafinki ko? Ai.
Gaskiya Idi, abin da kake baka kyauta wallahi.
Kamar ya, me kuma ne?
Kai ma ka san me kai.
Wallahi ban sani ba, sai dai in kin mun bayani.
To maganar Raliya ne.
Kin ga Nana, dan Allah ki raba da maganar yarinyar nan. Ya har kullum ina mata bayani dole sai ta yi haƙuri ta ƙyale ni kamar yadda Amina ta yi haƙuri ta ƙyale ni.
Ba Idi, wallahi yanzu ta gama aman jini.
Aman jini? To ta mai aman wuta mana, ina ruwana.
Haka ce?
Haka na faɗa kuma kin ci.
Amma
Mero, ɗiba ruwa aka zo haka ne?
na'am. Ai kamar ka san neman ka nake yi.
To,
Har nake cewa ma an jima za mu haɗa dandali da kai. Audu bai gaya maka ba?
bai faɗa min ba wallahi. Yanzu ma kin ga gidansu zani. Allah sa dai lafiya.
Lafiya ƙalau wallahi. Daman ina so in baka haƙuri ne akan abin da ya faru ɗazu tsakaninka da kai da Ramma.
Ayya, wannan ba wani abu ba ne a Mero. Saboda ni uzurin da nake mata zafin ciwo shi ke da haifar da irin wannan. Da haka babu wata matsala, babu komai.
Haka ne, amma don Allah dai ka ƙara haƙuri.
Ba matsala. Hakan ba komai ba ne, amma in baki manta ba ai ta saba haka. Bugu da ƙari inda Ladidi ce ma na ga san komai ba za ta ce ba saboda ta saba ganin haka ita ma kanta.
To shi kenan ba damuwa, barin kai ruwan nan gida.
To ba matsala, bari in kama miki. Kar ki damu.
Shi kenan, na gode.
Zancen gaskiya, wannan ita ce maganar gaskiya. Ki haƙura da shi kawai, domin ban ga ta yadda za a Idi ya so ki ba.
Na rabu da Idi fa kika ce.
Ƙwarai kuwa, wannan shine mafita a gare ki. Yin hakan shine samun zaman lafiyanki.
Wannan magana haka take. Idan ko baki yarda ba, ga ni na zo in faɗa miki baki da baki. Raliya. Ni Idi ba na son ki, ba na ƙaunar ki. Me son ki ba na son ki, ki hatta mai ƙaunar ki ba ba na ƙaunar ki. Kuma daga yau sai yau kai ki zai ki sake tarata ki furta min kalmar so ko ƙauna ko kuma wani abu wanda ya danganci haka. Idan kunnen ki ya ji, ko ba haka ba zan miki abin da baki taɓa tunani.
Ke, fito da tabarma, kawu ya zo.
Ko sallama ba za ku.
Me yadda tabarman nan da munafiki aka zo? Me yadda ita?
An zo da munafiki.
Dan iska ma da ranar sa. Idan ka samu kawu yaya na can gida, na tsohon gida, ka kare da ya mun shi ka zube.
A'a, me yake faruwa?
To wancan gida yau za a raba gidan can.
Ko huɗu mun riga ya bari, Allah ya ji kansa.
Kuma ya fi yadda da ni.
Kai duk banza, sai an raba gada.
Ya isa.
Macucin banza.
Ya isa nace muku.
Macucin banza.
Ba za ka bari ba kenan.
A daga gidanmu ne nan. Babu wanda ya isa ya zo ya mana abin da ransa yake so. Duk abin da muka ga dama a cikin gidan nan za mu ko kuma da ja.
Ni wan mahaifinku ne, kuma ko mahaifinku Malam Ya'u, Allah ya ji kansa, idan yana yin abu ko cutarsa aka yi, na sa baki na ce kai Malam Ya'u bari, zai bari.
To bari ka ji in gaya ma, billahi lazi la ila ko duniyan nan za ta taru, billahi lazi ba wanda ya iso ya raba wannan gadon wani.
Rikicin gado, rikicin gado.
Kar ka nema ka tunzura ni, kai na fi ka bar shi mutunci.
Ni kake zagi dangatan uwaka? Ni kake zagi?
Saboda in kana harzuka harzuka sai ɗau ice ko ɗau wani katon bulo in rusa maka.
Kawu ya haƙuri, da mutu mana uban mu ma mutu balle uban wani.
Kai da za ka gaya masa. Wannan fa iskancin ba rana ba ne da shi.
Karki mun ganganci.
Ni yanzu akwai ni ba na rantse da Allah mun tare da wannan. Ba billahi ladhi tantini da na
Mai gida ɗan uwanka ne fa. Me gado a ciki an raba mana ba kowa na shi.
Na ga tun farko fa ke nema kike ma da an baki dama da ta kin ɗau gidan da kin ba su. Gidan ubanki ne ko gidan ubana?
Rikicin gado, rikicin gado.
Ya kamata a raba a sauke nauyin nan akan ku. Nauyi ne fa akan ku, gado nauyi ne akan ku, ya kamata a raba kowa ya huta.
Turka-turka da tashin hankalin wannan gida ya hana su raba abin da ya salwanta, kuma sun hana abin da ya halatta a samar da shi a lokacin da ya dace.
Daga kotu nake.
Allah ya tsine wa alƙalin, Allah ya tsine masa.
Rikicin gado, rikicin gado.
Yana da gaskiya.
Kawo ai yana ɗan zuƙe
Da guguwa da kura idan sun haɗu ba a iya bambance ƙarfinsu, sai dai a aikace kadai ake iya gane bambancinsu.
Kana ina? Baban ya ne faru? Dan Alhaji ba dan tsiyarka ba ko mutuwa ce ta je gidan da babu ai haƙuri za ta yi. To me za ta ɗauka?
Rikicin gado.
Gidan ubanki. Gidan ubanki ne. Wai wace ce ma?
Gidan uba kai to ya da gidan ma yake naku, me kuka tsinana a gidan da har kake yi mun?
Ah, mun tsina na abin arziki, mun yi tsakko cikin girma, ƴan tsintuwa ta girma a gidanmu, kaga mun tsina na abin arziki.
Wanda ya ɗauki nauyi Adams Boy. Mashirin wannan shirin Jamilu Dan Kuda, labari Adams Boy. Rikicin gado.
Kai, zan ma yajin aiki. Zan ma wallahi zan ma. Igara, igara ba. Igara.
Za ka ci ubanka wallahi, za ka ci ubanka.
Aba mana kun dame ni, kun ana ni bacci.
Wai yanzu ana ta hayaniya ne a gidan.
Wai fa akan rabon gado ne suke ta wannan abin tun daga waje ma ana jin.
To ku da shi ku zo duniya?
Ku rage mu da duka.
Rikicin gado, rikicin gado.
Ni bare ne.
Saura.
Kai ka tashi rigima.
Ya zai ce mun bare. A nan din ma yi mun za ku yi ne kan?
Ba wai da shi ne yake, ai mu yake kakalan ne yake. Ba ya girmama mu.
To ai mun shiru na ce
mun bare. To dan ya ce ma bare baro ya ce ma ko me?
Gado dai raba shi za a yi. Yawwa.
Sai an raba. Wallahi sai an raba.
Yadda za a yi wannan ja'irin mu san yadda za mu yi kauda.
Ga abu mafi sauƙi.
Menene?
Mu je mu so fiya fiya dan tofa.
Fiya fiya ɗan tofa. Ya fi ƙarfi ko?
Ya fi ƙarfi. Mu zabga manja a cikin abu tunda
inda ka saka dangare dangare.
na sani dan yunwa ne Mu zuba masa ya mutu.
Shikenan.
Je can ya ƙara da fiya fiya. Alƙur'an.
Wallahi amma gaskiya yaran nan kaka ya wala.
Tambayar ku yake ina ɗan uwan naku.
To ɗan uwa ajiya saka ba mu kawo.
Ni za a ga bakan magana.
To ba na magana.
Ai magana muka ga maka.